Akwai ɓangaren rashin lafiya kamar ba da jini a asibiti. A aƙalla wannan ƙungiya duk shekara tana aurar da kamar set biyar ko shida na Hassana da Usaina, tagwaye kenan. Ƙofi gaske ne, to amma dai su 'yan biyu ba su da damar tsara abin da zai faru. Kuna tare da ƙungiyar tagwaye maza da mata ta ƙasa, wato Twins Brothers and Sisters Empowerment Foundation.
To, ƙungiyar tagwaye, yaushe aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ne?
Wannan ƙungiya an ƙirƙire ta ne tun 2007. Aƙalla yanzu tana da shekara kusan 20 kenan.
Ya aka yi kuka yi tunanin ƙirƙirar ƙungiyar, kuma aka tara tagwayen har aka fara gudanar da ayyuka?
To alhamdulillahi, masu girma ciyaman na ƙasa Hassan da Hussein Salihu Kofar Mazugal su ne suka ƙirƙiri wannan ƙungiya, wanda tun suna ƙanana Allah ya kimsa musu hikima da dabara da kuma ƙaunar 'yan biyu a rai, ta yadda za su haɗo kan 'yan biyu ya kasance sun san junansu kuma suna tare a duk inda suke, wanda a halin yanzu su ne ciyaman na ƙasa a wannan ƙungiya, mu kuma sakatare ne na jiha kenan.
Baya ga tattaruwa a inuwa guda, me kuke yi domin ganin cewar haɗuwar taku ta amfanar da ku?
Masha Allah, a wannan ƙungiya ba kawai haɗuwa ake a ga fuskokin juna a tafi ba. Bayan haka ana taimako iri daban-daban. Daga cikin taimakon da wannan ƙungiya take yi akwai ɓangaren rashin lafiya kamar ba da jini a asibiti. Akwai ɓangaren auratayya da ake haɗawa Hassan da Usaini su auri Hassana da Usaina. Akwai tallafi mabambanta da ake yi wa 'yan biyu ko kuma wakilai ko iyayen 'yan biyu domin jin daɗin 'yan biyu da sauran abubuwa wanda wannan ƙungiya take mabambanta.
Akwai wani taro da ake gudanarwa ga misali?
Kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware watan August, farkon satin farko na watan August shine ranar 'yan biyu ta duniya. To duk shekara irin wannan lokacin idan ya zo muna taruwa mu haɗu 'yan biyu na sassan ƙasar nan baki ɗaya domin nuna farin ciki tare da wasanni da gabatar da wasu tallafi da taimako na tsakanin 'yan biyu.
A wannan karan akwai taron da kuka shirya domin?
A wannan karan ma mun shirya taro kamar yadda aka saba, wanda taron mu zai kama ranar 9 ga wannan watan da muke ciki na August, wanda za a yi shi a Indo Stadium Ƙofar Mata, wanda duk wanda ya zo zai ga lallai cewa akwai 'yan biyu a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, kuma za ka nishaɗantu, za ka farantu insha Allah.
Wace shawara za ku bai wa junanku dangane da wannan tafiya taku?
To shawarar da za mu ƙara ba junanmu shine mu ci gaba da haƙuri da kuma dagewa wajen haɗo kan 'yan biyu da kuma ci gaba da taimakawa kamar yadda aka saba yi a cikin wannan ƙungiya domin ɗorewar wannan tafiya tamu.
Wai ina magana da ake cewa kuna ƙofi, da gaske ne ko dai duk faɗa ne irin na al'umma?
To alhamdulillahi, ƙofi gaske ne. To amma dai su 'yan biyu ba su da damar tsara abin da zai faru. Kawai idan ransu ya ɓaci ko suka aka sa su a cikin wani na ba daɗi, wani abu yana iya faruwa wanda su kansu ba tsara suke ba, min indillahi ne, daga Allah ne.
Akwai waɗannan haɗin aure da kuka yi junanku wanda kuna alfahari da shi har yanzu?
A aƙalla wannan ƙungiya duk shekara tana aurar da kamar set biyar ko shida na Hassana da Usaina, tagwaye kenan, wanda in za mu lissafi a yanzu za mu iya cewa an aurar da sama da set, in na ce set, Hassana da Usaina kenan ko kuma Hassan da Usaini, yauwa, an aurar da sama da set 70 a cikin wannan ƙungiya.
Kowace tafiya za ga baya ga nasara akwai tuntuɓe da ƙalubale.
Gaskiya ne.
Me yake ci muku tuwo a ƙwarya a wannan tafiya ta?
Gaskiya ne, akwai nasarori bila adadin wanda muna gode wa Allah. So amma kuma akwai ƙalubale. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine hanyoyin samar da kuɗi a cikin wannan ƙungiya domin yi wa 'yan ƙungiya hidima. Lallai cewa muna fuskantar ƙalubale a wannan ɓangaren, duk da cewa alhamdulillah ana ƙoƙari, to amma da iya ɗaya daga cikin babban ƙalubalen mu.
To daga ƙarshe me za ka rufe da shi?
To alhamdulillah, abin da zan rufe da shi shine kamar yadda muka faɗa a baya, taro ya zo. So da haka muna gayyata dukkan wasu tagwaye da iyayen tagwaye da ƴan uwa da kowa da kowa domin a zo a taya mu farin ciki na ranar tagwaye a ranar 9 ga wata a Indo Stadium Ƙofar Mata.
Dala 88.5 FM asalin.